One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Mu kyautata wa juna, musamman wanda suke cikin halin cikin damuwa, ba sa da abin da za su ci ko makamantansu ko rashin lafiya. To kai da Allah ya wadata ka ko ya baka ka damar da yake kafin wancan wadata, to yana da kyau ka riƙa taimaka masa. Sannan kuma makwabci bai kamata ya cutar da wani makwabci dan uwansa ba, domin cutar da wani, cutar da makwabcinsa zai hana shi shiga aljanna. Kamar da muka kawo asar na wani hadisi na Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallama, ni mutumi ya zo ya tambayi Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallama, akwai wata mata tana sadaka, tana azumi, tana kyauta da makamantansu, amma kuma ita matan tuzi jaraha, tana cutar da makwabcinta. Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallama dai tashi ba da amsa wannan bawan Allah yake cewa hiya finnar, wannan mata tana cikin wuta. To kaga illan cutar da makwabci da rashin kyautata masa shi ya janyo har a Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallama yake cewa tana cikin wuta. Sannan kuma Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallama yake cewa akwai wata mata, ita kuma ta kasance wannan matan ba ta kyauta, ba ta sadaka, sai dai tana yin sallah, amma ita ba ta cutar da makwabcinta. Sai Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa hiya fil janna, ita wannan mata tana cikin aljanna. To lalle kaga wannan hadisi na nuna mana cewa kyautatawa makwabci yakan sa Allah ya soka, ya yarda da kai, ya amince da ayyukanka, ya kuma tarfawa garinka ruwa, ya yi albarka ga dukkan abin da ka sa a gaba, zai rufa maka asiri har ma ya kai ka cikin aljanna. Babu rabon da za a ba mutum kamar ya samu aljanna a rayuwarsa, ya jefa ya caɓe. Ba kuma asara da ya kai a ce mutum rayuwarsa ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi hajji, amma ya mutu ya shiga wutan jahannama. Kaga wani ya yi asara. Makwabci a fuskan shari'a, shi makwabci na farko ya kasance bayan ka bauta wa Allah subhanahu wataala da kuma kyautata iyayenka, kamar yadda Allah ya ce wa abdullahi wala tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah kada ku haɗa shi da kowa. Sannan sai nuna mana cewa akwai wal jalil junubi wa sahibi bil jambi, akwai makwabci na kusa da kai, shine makwabcin da ya kasance na farko matarka da kuma iyayenka, sannan da kuma bafanninka da kawunanka. Wannan su ne alaƙarib na kusa da kai da kawunanka. Sannan kuma wasahibi bil jambi, makwabcinka wanda yake ga kofan gidanka ga kofan ka tafi nesa. Makwabci guda uku ne. Akwai wanda yake da haƙƙi guda ɗaya, shine makwabcinka da yake shi ga gidanka, ga gidansa, ga gidanka, amma kuma ba musulmi ba ne. To wannan yana da kyau ka kyautata masa, ka yi mu'amala da shi mai kyau, ka duk abin da zaka kyautata ya ji daɗi a ransa, ya fahimci cewa lallai musulunci na addini ne na gaskiya, na kyautata, na mutunta mutumin da yake ko ba addininsa ba. To wannan haƙƙi ne ka mutunta shi. Sai muka ce akwai kuma wanda yake da haƙƙani, yana da haƙƙi guda biyu, haƙƙi na musulunci da haƙƙin maƙwabtaka. Sannan akwai wanda yake da salasatu huquq, haƙoƙi guda uku. Shi ɗan uwanka musulmi ne, sannan ɗan uwanka ne na jini, sannan makwabcinka ne, ga katanganka ga katangansa, ko kuma yana daga cikin gidaje guda 40 ina da suke kusa da kai. To wannan yana da kyau ka kyautata musu. Don haka ko da mutum ba musulmi ba ne, to wannan ka mutunta shi, ka faɗa masa magana mai kyau. Idan ya shiga cikin halin wata damuwa, ka ji kamar kai ma ka cikin wannan damuwar. Idan matarsa ba ta yi lafiya ko 'ya'yansa ya gaza, kai ka tallafa masa, ka nuna masa tausayi, ka je ka gaida su, in ma ɗaukan kuɗi ne ka saya musu magani. Wannan yana da kyau, musulunci ya da wannan.